Wasu mawaƙan suna zagin Faira kuma suna zagin Inyas. Malam Usman Mai Dubun Isa ya zagi Faira kuma ya zagi Inyas. Duk da haka dai 'yan Inyas suka rabu da Malam Usman Mai Dubun Isa. Abubuwan da suke faruwa sun kai sun kawo da 'yan Inyas sun fara wato kai Malam Usman Mai Dubun Isa kotu. Yayin da yanzu kuma haka suka ƙara kai Malam Usman Mai Dubun Isa kotu domin kotu ta yanke mai hukunci akan zagin Inyas da yake yi. Yadda wato Malam Usman Mai Dubun Isa ya shiga kotu, kotu kuwa ta ce ba za ta bada belin Malam Usman ba saboda irin zagin da yake wa wato Inyas da kuma wato 'yan Faira. Yayin da mutane suka fito suka yi ta akan in dai ba a ba wa Malam Usman beli ba, za a yi ta rigima da su. Wasu sun tada hargitsi da hayaniya, yayin da wasu suke cewa in dai ba a saki Malam Usman ba, za su yi abin da wato kotu za a kulle ta gabaki ɗaya. 'Yan Inyas kuwa sun fito suna ihu, suna zage-zage, suna cewa ba wanda ya isa ya ba da belin Malam Usman. Mutane da yawa kuwa a waje kafin Malam Usman ya fito, ko kuma in ce muku kafin Malam Usman a ba da belinsa, mutane da yawa sun ce ba wanda ya isa ya ɗaura Malam Usman. To gashi dai 'yan Faira kuma 'yan Inyas sun sa an kama Malam Usman domin kotu ta hukunta shi akan irin cin mutuncin da yake wa 'yan Inyas da kuma 'yan Faira. Yayin da wasu suke cewa duk abubuwan da Malam Usman yake yi ana rabuwa da shi ne, amma gashi nan ya taɓo wato wanda suka fi ƙarfinsa. Duk waƙar da Malam Usman zai yi sai ya zagi Inyas, kuma sai ya gaggaya wa Inyas magana, ko kuma ya gaya wato masu yin Inyas magana. Mutane da yawa sun yi mamakin yadda Malam Usman ya fito ya yi magana akan irin waƙoƙin da yake yi na cin mutunci ga 'yan Inyas. Duk wanda yake Inyas, Malam Ibrahim, wato shi kuma Malam Usman Mai Dubun Isa zai ci wa 'yan Inyas mutunci da kuma 'yan Faira. 'Yan Faira kuwa sun kai Malam Usman kotu domin kotu ta hukunta shi akan irin cin mutuncin da yake musu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Don Allah don Annabi da ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.